Kwamishinan da gwamna.
Ni kuma zan ƙara da ƙarin bayani, mai girma kwamishina na lafiya da kuma kwamishinan wasanni. In dai ana neman haɗin kai da matasa a Karu Local Government, ba fariya nake ba, in masha Allah za mu ba ku haɗin kai 100%. Amma ina neman wani roƙo guda ɗaya, mai girma kwamishina. Niger State su da suke ƙauye ma a yanzu. Ina fariya da jihar Nasarawa, ina so ka kira mai girma gwamna ya saya musu sabuwar Sharon, ya ba su, duk jihar da za je da shi ita take tafiya. Mu kuma na imani da Allah, tun da muke tafiya damben ƙasa a Najeriya, shekarar mu 7 kenan, ba lokacin da ba ma dawowa da kofi. Amma saboda ba lokacin ka ba ne, in mun kai can ake zuwa a sashi a gindin tebur, suna can suna kura a stadium. Amma yanzu tun da lokacin ka ne, muna so ka roki mai girma gwamna a ranar Lahadi, ko da ba zai zo ba, ya turo ka. Mu ma muna barin mota da zamu je kowace jiha kuma a rubuta mata Nasarawa State. Muna son mai girma gwamna ya taimaka mana da wannan. Duk wani haɗin kai da kuke nema, mu ma za mu muku. Kuma mai girma kwamishina, ko kai ko shi, idan wancan gwamna ya gama, kuma za ku yi. Duk wani haɗin kai da kuke nema, ku nemi Bambarewa kawai. Duk wani wanda zai muka karya a nan Karu, karya yake. Ni nake da matasa. Mai girma kwamishina, mun gode. Allah ya saka da alheri. Saboda haka jihar Neja sun ba da Sharon, wanda ina ganin mun fi su kuɗi, mun fi su wayewa Da 'yanci, kuma mun kullum ya mun ci kofi, su kuma ba su taɓa cin ko ɗaya ba.
An fi su jama'a. Mun fi su damben.
Saboda haka rana a ta yau, mai girma kwamishina, muna son ganin ku biyu yadda kuka zo yau. Mu ma muna da kyautan da zamu baku a matsayin mu na matasan Karu Local Government. Ku ba mu haɗin kai, kuma za mu gayyaci mata da maza. Ranar ne za ku gane muna da jama'a. Duk nan wurin sai ya zama kamar belbela in masha Allah.